إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 21 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 13 ga watan goma miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar al-Imam Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 89 a cikin wannan littafi mai albarka, inda malam yake cewa wa qad istafadat an-nusus as-sahihatu anhu sallallahu alaihi wa sallam annahu qala: khayrul quruni qarni alladhi bu'ithtu fihim, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Malam ya ce istafadat an-nusus, wato nassussuka, maganganu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yawa da yawa sun zo, ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda a ciki annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khairul quruni, mafificiyar al'umma, qarnil ladhina bu'istu fihim, su ne al'ummar da aka aiko ni a cikin su, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda za su biyo su a baya, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda za su biyo su a baya. Wanda kamar yadda kuka sani hadisi ne sahihi, ya zo daga sahabbai daban-daban cikin sahihaini, wato Sahih Bukhari da Muslim. An ruwaito wannan hadisi, wasu sun ruwaito wannan hadisi daga Imran ibn Husayn da Abdullahi dan Mas'ud. Haka nan Imam Muslim da Imam Ahmad da Tayalisi da wasu su sun ruwaito shi daga hadisin Abu Huraira. Haka nan ya zo cikin hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Jami'u Tirmidhi da kuma Sahih Ibn Hibban. Haka nan ya zo a cikin hadisin Nu'man ibn Bashir a cikin Musnad na Imam Ahmad da Musnad na Al-Bazzar. Haka nan ya zo cikin hadisin Buraidata Al-Aslami, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad da littafin abin nan, littafin As-Sunna na Ibn Abi Asim. Saboda haka waɗannan sahabbai duka sun ruwaici wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana fifikon al'ummar da ya rayu a cikinsu, su ne sahabbai, sannan waɗanda za su zo bayan sahabbai su ne tabi'ai, sannan waɗanda za su zo bayan tabi'ai su ne atba'ut tabi'ina. Annabi ya nuna falalar waɗannan al'ummu guda uku, ya nuna fifikonsu da alherinsu ya ɗara na kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni. Annabi sai ya ambaci zamani, ya ambaci zamani, bai ambaci gari ba, bai ce khairul biladi almadina ba ko Makka ko wani abu. Sai ya ambaci zamani saboda ya ƙunshi duka wanda ya rayu tare da shi a wannan zamanin. Saboda haka ya shiga ciki, sawa'un mutanen Makka ne da mutanen Madina da mutanen Ta'if da mutanen Yaman, daga ko'ina waɗanda suka zo suka tare da tattaru a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka rungumi addininsa, suka bauta wa Allah tare da shi, suka taimaka masa. Don haka duk sun shiga cikin wannan Wato fifikon da darajar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Yana yiwa ma ka shigar da wasu waɗanda ba su samu haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido ba, ba su samu zuwa inda yake ba, ba su zauna da shi ba, kila ba su gan shi ba ma, amma kuma daga inda suke sun taimaka masa, kamar Najashi. Najashi bai taɓa haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa ya haɗu. A wajensu ya ji musulunci, kuma ya karɓi musulunci a ɓoye, kuma ya taimaka wa musulmi. Kaga ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya taimaka wa sahabbansa, ya ba su mafaka. Saboda haka bai ga Annabi ba, amma ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waɗanda za su fara shiga ciki su ne waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka taimaka masa, sai kuma waɗanda suka taimaka masa amma ba su gan shi ba, sai kuma waɗanda sun gan shi amma ba su yi wani abu da za a iya cewa gashi sun taimaka ba, amma sun samu ganinsa. Da waɗanda za su haɗu da shi misali a wajen aikin hajji, lokacin da ya je, musulmi sun zo hajji daga ko'ina, wasu sun hango shi yana tsaye akan taguwarsa, sun gan shi yana ɗawafi, wasu sun gan shi yana huɗuba, amma ba su iya matsawa kusa da shi ba, ba su iya magana da shi ba. Wannan ganin da suka yi masa kawai ya ba su wannan darajar. Amma darajar tasu ba za ta kai darajar wanda ya gan shi kuma ya taimake shi ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya fifita waɗanda suka fara shiga musulunci, suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun shiga musulunci, suka sha wahala tare da shi har suka yi hijira, suka bar garuruwan suka dawo Madina tare da shi, suka yi yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ba da dukiyoyinsu da rayukansu. Waɗannan su ne a gaba. Sai waɗanda daga baya, bayan musulunci ya yi ƙarfi ya kafu, sannan suka shiga musuluncin, kuma su ma suka ciyar da abin da suke da shi na dukiya wajen taimakon musulunci. To su waɗannan suna bin waɗancan a daraja, waɗancan suna gaba da su. Shi ne faɗar Allah subhanahu wata'ala: la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ce ba za su yi daidai ba wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin fathu Makka wa qatala, kuma ya yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga waɗanda su kuma suka ciyar daga baya, bayan fathu Makka suka shiga musulunci, musulunci lokacin ya riga yayi ƙarfi, amma kuma duk da haka suka ciyar da abin da suke da shi suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba su yi daidai da waɗancan na farko ba, amma dukkaninsu, in ji Allah, ya musu alkawarin aljanna. Saboda haka waɗannan suna da darajarsu ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi alherinsu cewa waɗannan su ne fiyayyun al'umma, su ne fiyayyun al'umma cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabbansa su ne zaɓaɓɓu, su ne a ƙololuwa, sannan kowa zai biyo su a baya a daraja. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa fa jumlatul qarni al-awwali afdalu min al-qarni ath-thani. Al-qarni na farko su ne sahabbai a dunkule, sun fi ƙarni na biyu, su ne tabi'ai a dunkule. Wasani, ƙarni na biyu su ne tabi'ai, afdalu, su ma sun fi min ath-thalith, sun fi ƙarni na uku su ma a dunkule. Wasalisu afdalu min ar-rabi'i, sannan ƙarni na uku su ne atba'u tabi'ina, su ma a dunkule sun fi ƙarni na huɗu, su ne taba'ul atba, wanda suka zo bayan atba'u tabi'ina. Lakin kad yakunu fi ba'd ar-rabi'i man huwa afdalu min ba'd ath-thalith. To amma za a iya samun wani da ya zo a ƙarni na huɗu, wato cikin taba'ul atba, ya fifici wani daga cikin ƙarni na uku, wato cikin atba'ut tabi'in. Wa kadhalika fi ath-thalith ma'a ath-thani. Haka nan za a iya samun wani a cikin ƙarni na uku wanda zai zo ya ɗara wani wanda yake a ƙarni na biyu, wato wani a cikin atba'ut tabi'ina ya ɗara wani daga cikin tabi'ai. Amma in ana maganar jimilla a dunkule, to zaka ce a dunkule ƙarni na farko ya fi ƙarni na biyu, a dunkule ƙarni na uku ya fi na biyu ya fi na uku.
Haka nan a dunkule na uku yafi na huɗu. Sai ya ce wa hal yakunu fi man ba'da as-sahabati man huwa afdalu min ba'da as-sahabati al-mafdulina lil fadilina? To shin za a iya samun wani wanda zai zo bayan sahabbai, wato a cikin tabi'ai misali, wanda zai zo ya fi wani daga cikin sahabbai amma ba waɗanda suke manyan ba, waɗanda suke ƙasa-ƙasa, ɗan ƙanana-ƙananan? A iya samun wani cikin tabi'ai ya fi wani ƙaramin sahabi haka mai ƙaramar martaba a cikin sahabbai? Kamar mu ce a al'arabi da ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci, ko wani a'arabi da ya zo ya yi kwala ihu, annabi ya fito ya bashi ansa, irin waɗannan dai da ba su samu karatu ba kamar yadda sahabban da suka rizumci annabi suka samu. To shin za a iya samun wani cikin tabi'ai, wato wanda bai yi zamani da manzo Allah ba amma ya zamani da sahabbai, a samu wani saboda tsoron Allahnsa da iliminsa da ibadarsa ya zo ya fi wani daga cikin ƙananan sahabbai wanda bai samu martaba babba ba, ba wai cikin al-sabiquna al-awwaluna ba, ba a cikin ashabu Badar ba, ba a cikin ashabul Hudaybiyya ba, ba a cikin wanda suka je yaƙin Uhud ba, a'a, cikin waɗanda suke wani kawai gittawa ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai tafiyarsa, bai ma zauna ba, kawai ru'ya ce da shi. A cikin sahabbai akwai waɗanda zaka ji an ce kawai ya ga Annabi, amma ba a ce ya zauna da shi ba, ko ya yi magana da shi, ko ya ruwaci wani hadisi da shi. Wanda ita ce Ibn Az-Zahabi yake kira as-suhba al-muqayyada, ay muqayyadatun bi ru'ya. Ya dai ga Annabi kawai, amma bai samu wata halartar wani majalisinsa ba, ko ya yi sallah a bayansa, ko wani abu irin wannan. To wai za a iya samu wani tabi'i wanda ya tumbatsa a ilimi, ya tumbatsa a wajen tsoron Allah da gudun duniya da tsantseni, ya zo ya fi irin waɗancan sahabban da ba su samu irin waccan martaba babba ba, shi ya samu wannan? To shi ne ya ce hadha fihi niza, wani akwai tattaunawa ta malamai, akwai jayayya da malamai suka yi akan wannan gabar. Wa fihi qawlani, akwai magana biyu, hakahuma al-qadi Iyad, al-qadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi, bai littafin Ashafa, ba maliki, malami ne babba daga cikin malamai, yana da littafai da dama irin su Ash-Shifa bi tarifi huquqil Mustafa, wanda shi aka fi sani cikin littafansa. Akwai littafin sa Ikmalul Mu'lim bi fawaidi sharhi Sahih Muslim, sharhin Sahih Muslim ne da mujalladi 9. Akwai littafin sa Tartibul Madarik, wanda ya tattara malaman mazhabar Malikiya, da dai littafai da yawa waɗanda Mashariqul Anwar da sauransu. Ya rasu, malami ne da ya rayu a ƙarni na shida, ya rasu shekara ta 544. To ya kawo maganganu biyu na malamai dangane da wannan matsala. Shin za a iya samun wani cikin tabi'ai ko atba'u tabi'ina wanda ba sahabi ba, amma saboda yawan ibadarsa da iliminsa da tsoron Allahnsa da hidimarsa da yawan musulunci, ya zo ya fi wani sahabi ɗan ƙaranƙanin sahabi wanda shi ba a faɗi wata falala babba a kansa ba, amma kuma yana da falalar ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama? To shine Ibn Taymiyyah ya ce cewa wa minan nasi man yafriduha fi mithli Muawiyah wa Umar ibn Abdul Aziz. Daga cikin malamai akwai wanda suke ba da misalin wannan mas'ala da kamar Muawiya ibn Abi Sufyan da Umar dan Abdul Aziz. Umar dan Abdul Aziz jikan Sayyidina Umar dan Khattab, wanda ya yi halifanci daga shekara ta 99 bayan hijirar Annabi zuwa shekara ta 101, shekara biyu yana shugabanci, amma aka ga adalcin da tun bayan rasuwar Sayyidina Umar ba a taɓa ga irinsa ba. Mutane suka samu walwala, arziki ya mamaye ko ina. Aka ce a lokacinsa ne ma za a fito da kuɗi ana neman mai karɓa, kowa ya ce shi ba buƙata. Ana ta yawo da jakar kuɗi, a fidda zakka ana neman mai karɓa, kowa ya wadatu. To shi Umar ɗan Abdul Aziz bai daɗe yana shugabanci ba, shekara 2 rak yayi, amma ya kwatanta irin shugabancin kakansa, irin shugabancin kakansa. Lokacin da ya hau shi khalifa, ya rubuta wa Salim ɗan Abdullah ɗan Umar, ya ce ya rubuto masa nasiha, wasiya Da irin yadda Sayyidina Umar ya yi shugabancinsa. Da ya rubuta masa ya ce in kai irin yadda Sayyidina Umar ya yi sai ka fi Sayyidina Umar ɗin ma. Haka shi jikan Sayyidina Umar ɗin ya gaya masa, ya ce saboda zamanin ka ba ne, mutanensa ba irin mutanen ka ba ne, zamaninsa al'amura duka a cikin nutsa ake yin su da ilimi da tsoron Allah, kai kuma abubuwan sun fara canzawa. Mutanen da suka kewaye Sayyidina Umar waɗanda su taimake shi ne, amma kai waɗanda suka zagaye da kai wasu kawai kwaɗayin mulki ya kawo su, su ba tsoron Allah, ba za ka samu wannan taimakon da ya samu ba. To haka ya gaya masa. To kuma sai ya sake rubuta wa fuqaha daban-daban na Madina, kowa yana gaya masa rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi in ya sauka. To amma bai kai darajar sa Abubakar da Umar da Usman da sauran al'asharatul bashirin bil janna ba. To wai shin in aka ɗauko Sayyidina Umar dan Abdul Aziz, wanda shi ba sahabi ba ne, amma shi Muawiya sahabi ne, to wai shin za a iya fifita Umar a kansa? To wasu suna kawo wannan matsala a irin wannan bugiran a matsayin misali. To shine a nan Ibn Taymiyyah sai ya ce fa inna Muawiyata lahu maziyatu suhbati. Muawiya fa yayi fintinkau ta fuskar zaman sa sahabi, yana da wannan maziyar, yana da wannan abin da ya sha bamban da shi, yayi fice da shi, shi sahabi ne, ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aiki, ya masa hidima, Annabi ya sa shi aiki yayi. Wal jihadi, sannan yana da maziya ta jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fita jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Tabuka da shi aka je, waɗanda Allah ya ce ya yafe musu, taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauka fi sa'ati al-usrati. A lokacin da ake tsananin wahala, Allah ya ce to duk ya yafe ma waɗanda da suka bi ka yaƙin Muawiya yana ciki. Saboda haka ya fita jihadi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba manta ba maganar Sa'id ibn Zaid da muka ambace ta, da Imam Abu Dawud ya fitar da ita a wancan karatun mun ambace ta, ce la mashhadu ahadihim ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yughabbiru bihi wajhahu, yughabbiru fihi wajhahu khairun min amali ahadikum umruhu wa law umira umra nuhin. Sa'id ibn Zaid sahabi ne cikin al-asharatul bashirin bil janna, yake cewa halartar ɗayansu tare da Annabi yaƙi, fita ɗayansu da zai yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi, ya yi ƙura, fuskarsa ta yi ƙura a cikin wannan yaƙin, ya ce ya fi aikin da ɗayanku zai yi rayuwarsa gaba ɗaya yana yi na ibada, ko da zai yi tsawon rai kamar na Annabi Nuhu. Wannan fita ɗayan da zai yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙura a cikin tafarkin jihadi, ya ce ya fi ɗayanku ya yi aiki ta ibada tun daga lokacin da ya fahimci ibada har ya mutu, ko da zai yi shekaru irin na Annabi Nuhu, ba zai kama ɗaya daga cikin wanda ya yi wannan. To sai na Muawiya ya yi wannan. Saboda kaga yana da wata maziya. Shi kuma Umar dan Abdul Aziz lahu maziyatu fadilatihi min al-adl, irin adalcin da ya shimfiɗa a zamaninsa, wa zuhdi da gudun duniyar da ya nuna, wal khawf min Allah da tsoron Allah da yake da shi. Duk waɗannan ibadu ne wanda za a iya tarayya da shi a cikinsu. Amma ibadar da Muawiya ya samu, in ba waɗanda suka samu halartar lokacinsa ba, ba wanda zai iya tarayya da shi a cikinsu. In ba wanda ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai imani da shi ba, ba wanda zai yi tarayya da Muawiya wajen samun suhba, to zai zama sahibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wanda ya rayu tare da Annabi ya musulunta ya bi shi. Kaga Sayyidina Umar dan Abdul Aziz duk da falalar da yake da ita ba zai iya samun waccan darajar da Muawiya ya samu ba. Sannan wannan fita yaƙin da ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan da zaman sa gaban Annabi ya masa hidima, a saukar da wahayi ya sa shi rubuta, wannan aikin da Annabi ya sa shi yayi. Wancan karatun mun yi ambaci ayyuka iri biyu ne. Akwai aikin da sahabbai suke da shi in ba su ba, ba wanda yake da irinsa, shine duk wani aikin da za su yi ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba, su yi aikin da zai taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kwarijini a idon maƙiyansa, sai da za su kewaye shi, sai da za su yi sahu a bayansa, sai da za su fita filin daga tare da shi. Yadda Allah ya ƙarfafe shi da su, kamar yadda Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah ya ƙarfafe Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sahabban. Zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa su aiki. To wani aiki ne da su kaɗai da suka tayu tare da shi za su iya samun sa, wanda duk zai zo bayan sa duk ƙoƙarin sa ba zai samu wannan darajar da ya samu ba. To kaga a nan sun yi fintinkau, babu wanda zai iya tarayya da su a nan. Muka ce hatta sahabin da zai fitar da abincinsa ya kai kasuwa dan sahabbai zo su saya, shi ma a nan akwai wata nusra, akwai taimako da ya bayar, da ya bawa Madina daular Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin taimako, wanda zai kawo abinci kasuwa a zo a saya a samu abin da za a ci. Babu shakka ya taimaka wa ƙasa, ya taimaka wa ƙasa. Da zuwa ya ɓoye ko ya tafi je wani guri can ya sayar, kaga za a shiga matsala. Amma ya tsaya ya sayar, sahabban Annabi suka samu abin da za su ci su sha su yi ƙarfi su fita yaƙi su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan duk da kasuwa je su da kansa, amma taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ko da ba taimako ba ne mubashir kai tsaye, amma ta wata fuskar taimako ne. To kaga wannan aiki ne da in ba wanda ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu wannan martaba ba. Sabanin ayyukan da kuma za su yi na karan kansu, kamar mutum ya tashi tsakar dare ya kiyamul laili, ko ranar Litinin da Alhamis ya yi azumi. Kaga wannan abu ne da ya shafe shi, ba wai Annabi yake taimaka da azumin sa ba ko kiyamul lailin sa. In yayi bai yi ba ma ba lalle Annabi ya san yayi ba ko bai yi ba, in ba ya gaya masa ba. Saboda haka kaga wannan aiki ne da yake tsayawa a kankin kansa. To wannan wasu za su iya tarayya da su a nan. Wani zai iya tarayya da wani sahabi ma har ya fi shi watakila ƙiyamun lailin, ya fi shi azumin. Yanzu kamar Muawiya yana yin wutiri da raka'a ɗaya ne, saboda yana da jiki, yana da ƙiba. To kaga wani kuma sai ya yi raka'a 13 kullum ko 11. Kaga a nan shi yana yin wani abu fiye da shi, amma kuma waccan darajar da ya samu ta suhba ya riga ya sha gaban duk wani wanda ba sahabi ba. To a nan malamai suka ce sahabbai suna da wannan fifikon, saboda haka zai wahala a ce ga wani ba sahabi ba a ce an fifita shi akan wani sahabi, saboda darajar da yake da ita ta wannan suhba din ba ƙanƙanuwar daraja ba ce. Dan ya fi shi a wani ɓangare, to ba lalle ne kuma a nan in aka zo aka yi zubeban ƙwarya ta aka auna nauyin wannan darajar da ya samu ta zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka auna nauyinta da ayyukansa, a ce ayyukansa su rinjaye wannan darajar da ya samu, ba lalle ba ne. Saboda kaga fifita wani wanda ba sahabi ba akan sahabi abu ne mai wahalar gaske. Duk da cewa ƙauli ne na Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid, taba'ar sabuwar taba'a ta Bashar Awad, abin nan a mujalladi na 13 shafi na 90, yayi magana akan wannan, inda ya kawo hadisai wanda suke kamar hadisin da muka karanta a wancan satin, lil'amili fikum ajru 50, qalu minkum aw minhum ya rasul, qala bal minkum. Cewa wanda zai yi aiki daga cikin waɗanda zai zo cikin ayyamus sabr, ranaku, lokuta na haƙuri, lokutan da addini yake shan wahala, masu addini suke shan wahala, amma ya kankama addinin ya ƙi saki, sha wahala. Nabi ya ce to wanda zai aiki a cikin waɗannan kwanakin, a cikin waɗannan zamunan, to yana da ladan mutum 50 daga cikinku. Sahabbai suka ce daga cikinmu ko daga cikinsu? Ce daga cikinku. To ya riƙe wannan hadisin da hadisin da Tirmidhi ya rawaito, hadisin Anas bin Malik, ummati kal matar la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. Al'umma ta kamar ruwan sama ne, ba za a iya ganewa farkonsa ne fa alheri ko ƙarshensa. Ya yi hujja da wannan, an rawaito shi hadisin Anas yana da cikin Jami'ar Tirmidhi. Ya yi warwaito da ya yi hujja Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbansa wuce ta wajen kaburbura, suka ce ga kaburburan ƴan uwanmu. Nabi ya ce a'a, wannan ba ƴan uwanku ba ne, sahabbai ne, sahabbanmu ne, ba ƴan uwa, ashabuna walaysa ikhwanana. Aka sake wucewa ta shuhada Uhud, suka ce ya Rasulullahi, wannan kaburburan ƴan uwanmu ne. Ɗayan su zai yi gurin da a ce zai ba da duk abin da ya mallaka na dukiyarsa, ya sadaukar da duk iyalansa da komai nashi akan ya ganni, da zai yi shi. To waɗannan su ne ‘yan uwana. To dai ka dai irin waɗannan hadisan sai hujja da su ce cewa to kaga za a iya samun wani da zai zo daga baya cikin wani al'umma wanda zai iya yin tarayya da sahabbai a cikin ayyukan da suka yi suka samu ɗaukaka, shi ma ya yi tarayya da su kuma ya ɗara wasu daga cikinsu a cikin wannan, sai ya zama ya samu fifiko ko ya samu kwatankwacin irin abin da suka samu. Ya yi hujja da maganar Sayyidina Umar, aka ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, yake cewa su ne waɗanda suka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi aiki irin nasu. Saboda haka Sayyidina Umar bai takaita abin akan sahabbai kaɗai bai ce da waɗanda suka yi aiki irin nasu. To duk da ya kawo waɗannan da wasu daga cikin asar, ce saboda haka za a iya samun wani ɗaiɗaiku waɗanda za su fi wasu ɗaiɗaiku, ba duka ba. Sai ya yi togaciyar mutanen Badar da Hudaybiya, ya ce amma banda mutanen Badar, su wannan duk yadda ka kai ga naci na sai ka kamo ɗaya daga cikinsu ba za ka iya ba. Su waɗannan su ne aka dube su aka ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, ku yi duk abin da kuka ga dama, Allah ce na gafarta muku. Ba abin da za ka yi kai ma a ce da kai i'mal ma shi'ta qad. Wanda aka gaya masa wannan ai zai zama ɗan ta'adda ne kuma, duk da ce je abin da yake so zai ta cutar mutane. To ya ce banda su, banda kuma sabu shajara, sabul hudaybiyya, waɗanda suka yi mubaya'a tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Waɗannan su Allah ya ce ya yarda da su kat. Jabir ɗan Abdullahi ya ce mu 1,400. Allah ce duk ya yarda da su lokacin da suke yin mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin bishiya. Allah ce ya san abin da yake zuciyarsu, za ka yi saukar musu da nutsuwa. Saboda cikin su ba munafiki, ba wanda yake ba dan Allah ba. Fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san meye a zuciyarsu, Allah ne a zuciyarsu. Fa anzala sakinata alaihim, za ka yi saukar musu da nutsuwa, sannan kuma ya takanka musu da wani fatahi na kurkusa, shine fatahu Khaybar. To shi kansa Ibn Abdul Barr ya sara ma waɗannan, ya ce a nan dai ba kakka sare ko ma me za ka yi, sauran dai ka ɗan gwada, amma a ban da waɗannan. To amma na jumhur, abin da yawancin malamai suka tafi ya saba wa abin da Ibn Abdul Barr ya tafi a kansa. Sauran malamai sun ce wannan falalar fifiko ne lil afrad wa laysa lil majmu'. Lil afrad, ɗaiɗaikunsu sun yi fintinkau a ɗaiɗaikunsu, ba wai a dunkulensu ba, a ɗaiɗaikunsu sun yi gaba. Saboda haka abubuwan abin da ya fifita sahabbai akan wanda ba sahabi ba, na farko kamar yadda muka ce maziyatu suhba, zama da annabi da suka samu zama da shi suna masu imani, suka gan shi ko suka yi lokaci guda da shi, suka saurare shi, karantar da su, ya ja su sallah, ya jagorance suka fita yaƙi da sauransu. Falalar da wasu daga cikinsu suka samu na asabqu ila islam, suka riga kowa shiga musulunci lokacin da ake cikin wahala, sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Sannan khususiyar da suka samu na tsayawa su ba wa annabi kariya daga magabta, suka sadaukar da dukiyarsu, suka sadaukar da rayukansu wajen ba wa manzo Allah kariya. Sannan hijira da suka yi, hijira da suka yi zuwa ga annabi, zuwa Madina tare da shi, da kuma nusra waɗanda su kuma suka karɓi muhajiri da suka taimaka musu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, walladhina awaw wa nasaru, walladhina hajaru walladhina awaw wa nasaru.
Waɗannan sun yi hijira, waɗannan kuma sun taryi masu hijira sun kuma taimaka musu. Sannan kuma da yadda suka tsaya suka karanci shari'a daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka kiyaye ta kamar yadda suka ji ta, sannan suka isar da ita ga 'yan baya. Duk wannan abin da muke mora na sha'anin addinin musulunci da sanin Allah da sanin yadda za mu bauta wa Allah, duk a sanadiyar su ne, a sababin su ne. Su suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauki wannan ilimin kuma suka kutsa suka shiga ko ina duniya, suka ta yaɗa wannan ilimin. Haka da dama daga cikinsu suka mutu a wasu garuruwa can masu nisa don yaɗa addinin musulunci. Haka sun yi wa musulunci wannan. Saboda haka duk wani falala da duk wani abu da za a zo a yi daga baya bayan sahabbai, sawa'un aikin alheri ne, jihadi ne, ko ma menene, to abin da suka yi yana kasansu ya fi na kowa. Sannan duk wani abin da za ka yi suna da wani kaso na lada a cikin aikinka, saboda su suka ɗauki ragamar isar da wannan saƙon zuwa gare ka. Su suka karantar da Alƙur'ani ga 'yan baya, duk wani wani makaranci Alƙur'ani wurin sahabbai ya karance shi. Suka karantar da tabi'ai, su kuma suka karantar da na bayansu har ya zo gare mu haka. Haka nan sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sirarsa da rayuwarsa da ɗabi'unsa masu kyau, duk su suka ɗauko suka isar da shi ga 'yan baya. Haka duk wani wanda zai zo ya wani aiki na alkhairi, to suna da kamasho a ciki, domin sun shiga ƙarƙashin man sanna fil islam sunnatan hasana. Da duk ya kawo wani abin alheri a musulunci, to yana da ladan abin da ya zo da shi, kuma yana da ladan waɗanda suka yi aiki da abin da ya zo da shi. Saboda haka sahabbai suna da wannan. To kaga ta anan ta yaya ne wani zai zo daga baya ya yi abin da ya fi nasu har ya fi su? Saboda haka ba a ƙi ba watakila a ce ga wani kafi shi ƙiyamun laili ko kafi shi tilawa alƙur'ani ko wani abu, amma a dunkule in aka tara abubuwan da ya yi ba za ka iya cin masa ba, ya yi nisa. Saboda haka a waliyan Allah sahabbai su ne na farko, su ne na farko. Duk wani waliyi ƙasa da su yake. Wannan ita ce aƙidar mu. Ba wani waliyi da zai ce ya take wuyan waliyai. Wai kowa sai dubi waliyi sai ce wai waliyansa ya ce ya take wuyan duka wani waliyai tun daga kafuwar duniya har tashi alƙiyama. To wuyan wa ya taka? To saboda haka shine anan malam ya ishara zai ce wa bastu hadha lahu mawdu'un akhar. Shimfiɗa zance akan wannan mas'ala yana da wani mahallinsa daban. Sai yana so ya duba Tamhid na Ibn Abdul Barr ko ya duba Fathul Bari mujalladi na 7 shafi na 6, farko inda ya magana fada'ilus sahaba, ko ya duba Kitabul Mufhim na Ibn al-Abin Abu al-Abbas al-Qurtubi mujalladi na 1 shafi 502, zai ga bayanan malamai akan wannan. To malam yace wal maqsudu huna, maqsudi dai anan shine anna man khalafa ar-rasula, duk wanda zai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato duk wanda zai yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, fala budda an yattabi'a adh-dhanna wa ma tahwa al-anfus. To dole ka same shi yana bin shaci faɗi, zace-zace da abin da san zuciyarsa kawai take so. Wannan haka yake, duk wanda zai saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama to baya da wata hanya kuma ta biyu ba ya bi san zuciyarsa ba, ya kama shaci faɗi, ya kama tatsuniyoyi. In lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Babu hanya ta uku. Ko dai a ansa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ne a riƙe sunnarsa. Ita ce wannan hanya wacce take zaka samu rayuwa a cikinta mai kyau. Zaka yi hankali, zaka samu wayewa in ka bi wannan hanyar. Ka zama mai hankali wayayye. Ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wannan shine kadai abin da zai sa ka zama wayayye, rayayye. Amma ba haka mutum sai zama dubgagge matacce, amma gashi. So saboda haka Ibn Taymiyyah ya ce Anna man khalafa ar-rasul, duk wanda zai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala budda, to babu makawa, an yattabi adh-dhanna, ya riƙa bin shaci faɗi, zace-zace, tatsuniyoyi, ta cika masa ƙwaƙwalwa da tatsuniya iri-iri, ta yau daban ta gobe daban. Kaga yadda aka mai da mutanenmu dabbobi, ko wasu daga cikin mutane dabbobi. Wai mutum zo yana gaya muku cewa ƙarya yake gaya muku, amma kuma kuna jin daɗi. Shi da bakinsa zai ce ai ƙaryar ma muke gaya muku, amma kuma wai duk da haka kun ci gaba da bin sa. Fa aina tadhhabun? Wa ma tahwa al-anfus, da abin da zuciya kawai take so, san zuciya kawai, san zuciya kawai. Dan san zuciya shine ka bi abin da ka san ƙarya ne, kai da kanka ka san ƙarya ne, amma ka ci gaba da bin sa, shine san zuciya. Kama qala ta'ala fil mushrikin alladhina ya'buduna Lata wal Uzza, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da mushrikai masu bautar gunkin Lata da gunkin Uzza, ce in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al anfus, ba komai suke bi ba sai zace-zace da abin da zukatansu suke so. Wala qad ja'ahum min rabbihimul huda, alhalin shiriya ta zo musu daga ubangijinsu. Wato in suka saki shiriyar da ta zo musu daga ubangijinsu, to shikenan za su je su bi son zuciyarsu ne kawai. Abin da ya faru ga mushrikai kenan da suka rungumi Lata da Uzza, suka ƙi saki, suka ci gaba da bautarsu, duk da cewa gashi suna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shiriya, ya zo musu da Alƙur'ani, ya zo musu da kyawawan ayyuka, duk sun yaba masa a ɗabi'unsa da maganganunsa da gaskiyarsa. Amma kuma da ya zo gaya musu abin da Allah ya ce su bi, su bar abin da suka gada iyaye da kakanni, to nan ne suka ce ba su bari ba. Sau haka Annabi ya zo da shiriya. Shiriyar nan shine kamar yadda Allah subhanahu wataala ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-kafirun. Shine wanda ya aiko da manzansa da shiriya. Shine shiriya, shine al-ilmu nafi, ilimi mai amfani. Wa dinil haqq, da addini na gaskiya, shine al-amalu salih. Ya aiko shi da ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai, dan ya dora shi akan dukkan wani addini, ko da mushrikai ba sa su, ko da kafirai ba sa su. Wa qala fil ladhina yukhbiruna 'anil mala'ikati annahum inath. Haka nan Allah ya faɗa dangane da masu cewa mala'iku mata ne. San yana daga cikin aƙidan wani ɓangare na Larabawa, ba duka ba. Wani ɓangare na Larabawa suna cewa wato mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Saboda haka gumakan da suke bautawa suna wakiltar waɗannan ‘ya'yan na Allah ne. Gumakansu da suke bauta sun yarda cewa waɗannan duwatsu ne su suka, amma wannan dutsen wakilin wata mala'ikiya ce. Shi yasa suke ba su sunayen mata, Lata wal Uzza wal Manat, a ga duk sunayen mata ne. To shine Allah yake cewa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Waɗannan lalle waɗannan da ba sa yin imani ranar lahira suna sanya wa mala'iku sunayen mata. Su ne kamar yadda kuka ji Allat, Al-Uzza, Manat da sauransu. Wa ma lahum bihi min ilmi, ba su da wani ilimi dangane da wannan abu da suke yi. Saboda haka kawai molanka ne, ba wani wanda zai iya ɗauko abin da yake faɗa ya karanta shi a cikin wani littafi saukakke. Babu, sai dai kawai tatsuniya da ka, ba su da wani ilimi. Allah ya ce inda ilimin a fito da shi mana, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana tattabi'una illa adh-dhann wa in antum illa takhrusun. Ce kuna da wani ilimi da za ku fito mana da shi, in akwai shi ku fito mana da shi, ku fito mana da shi. Ce ba komai kuke bi in ji Allah sai zato da shaci faɗi. Ce ma lahum bihi ilmi ba min ilmi, ba su da wani ilimi dangane da abin da suke faɗa. In yattabi'una illa dhanna, zace zace ne kawai suke faɗa. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, shi kuma zato baya amfanar da komai dangane da gaskiya. Indai ana neman gaskiya to ba za a kawo wani shaci faɗi ba.
Ya faɗi abin da yake gaskiyar ne ko kuma a faɗi abin da ba gaskiya ba. Kuma abin da ba gaskiya ba, wani shaci faɗi, wani ɗorin ɗosuna, to wannan ba zai amfana da komai ba. Sai Allah ya ce fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Ka bijire ma wanda ya wato ka kauce ma, ka bijire ma wanda tawalla an dhikrina, ya juya baya game da ambatanmu, wato ya juya baya game da alqur'ani, ya juya baya ya bar abin da kake karantar da shi na wa'azi, kai ma kai watsi da shi. Wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya, ba abin da yasa gaba sai rayuwar duniya ita ce a gabansa. Zalika mablaghuhum min al-ilmi, wannan shine matuƙar su a ilimi, shine kurewar adakar su. Abin da ya shafi duniya ce kawai a gaban su, saboda haka harkar lahira ba ta gaban su. Allah ce to irin waɗannan ‘yan duniya waɗanda babu lahira a tare da lamarin su, to kai ma ka fita sha'anin su, kada ka tsaya ɓata lokaci tare da su. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Ubangijinka shi ya fi sanin wanda ya ɓace daga tafarkinsa, shi ne kuma ya san wanda yake ya shiryu. Wahum ja'aluhum inathan, su waɗannan sun sanya mala'iku, sun mai da mala'iku matsayin mata, kama ƙala ta'ala wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Sun sanya mala'iku waɗanda bayin Allah ne mai rahama a matsayin mata. Mala'ikun nan bayi ne na Allah, ba alloli ba ne, ba ‘ya'yan Allah ba ne. Sannan sun mai su da mata. A wata ƙira'ar wa ja'alul mala'ikata allazina hum inda rahmani inatha, wanda suke nan wajen Allah mai rahama sun mai da su mata. Allah ce a shahidu khalqahum, sun halarci lokacin da ake halittar su suka ga mata ne? Lokacin da ake halittar mala'ikun suna nan? Ai shi ɗan adam ma sai bayan halittar mala'ika aka yi shi ai. Wallahi ce shi yana da aka halicci. Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ai kaga Allah ya mala'iku ya ce zai halicci annabi Adam, shi na farko, ni khaliqun basharan, zan halicci mutum. Saboda haka su sun riga ɗan adam, an riga halittar ɗan mala'ika. To kaga babu wani ɗan adam ma, babu wani ɗan adam ma a tarihin kafuwar duniya da ya riga aka riga halittarsa kafin mala'ika. Saboda haka Allah ya ce a shahidu khalqahum, sun halarci sanda ake halittar su suka ga mala'ikun nan mata ne, zaka suke faɗar wani abu da hujja ta gani da ido. Satuktabu shahadatu wa yus'aluna, to duk abin da suke ba da shaida akan sansai da zur zana nan za a rubuta shi kuma sai an tambaye su akai. Haka duk abin da mutum yake zirarawa na ƙarya yana nan mala'ika na rubuta. Kai ta cewa shikenan ya faɗa an ji an yi dariya ta wuce kenan, a'a, satuktabu shahadatu. Wanda zaka faɗa ka dangana wa Allah, ka dangana wa manzon Allah, ka dangana wa musulunci, cewa mutane su yi za su samu lada ko kaza kaza ne, kana ta kamar wasa ne. Allah ce za a rubuta kuma za a tambaye ka akan sa. Wa haula'i qala anhum, waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da su, waɗannan masu ɗaukan mala'iku, su ba su ga mala'ikan nan ba, ba cikin su ba wanda ya taɓa ganin mala'ika. Waye cikin su ya taɓa ganin mala'ika har ya ga ƙirar halittarsa ta mace ne? Haka kawai wani ya zo musu tatsuniya sai su ɗauka. To Allah ce in yattabi'una illa dhanna li'annahu khabarun mahdhur, domin labari ne kawai tsantsa ake ba su, laysa fihi amalun, babu wani aiki tattare da shi. Wa ma tahwa al-anfusu, da abin da zukatansu ke so, li'annahum kanu ya'budunaha wa yad'unaha, suna bauta ma waɗannan gumaka suna roƙon su. Fa hunaka ibadatun wa amalun bi hawa anfusihim, haka a nan ga bauta, amma bauta da san zuciya, ba bauta bisa dalili ba, ba bauta bisa hujja ba. Saboda haka duk wani wanda zai bauta wa Allah da san zuciyarsa ko da abin da kawai zuciyarsa ta gaya masa, to yana da kamaiceceniya da irin waɗannan mutane da Allah yake suka a nan. Yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus. Wallazi jaa bihi ar-rasulu kama qala wan najmi idha hawa, abin da ko annabi ya zo da shi shine kamar abin da Allah ya ce wan najmi idha hawa, Allah ya rantsuwa da tauraro lokacin da ya tafi faɗuwa. Ma dalla sahibukum, Allah ya ce sahibinku Mutumin ku shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bace ba, wa ma gawa ko bai halaka ba. Wato ma dalla bai bace ba, bai zanto yana ibada ko yana gaya muku magana wato bisa jahilci ba. Ad-dalal shine mutum ya riƙa bautawa Allah bisa jahilci ba tare da ilimi ba, ko kawai ya ga ana abu kawai yake bi ta zaizai, bai san menene yasa ake kaza ba, bai taba tambaya ba, bai taba zuwa neman ilimi akan abun ba, kawai dai ya ga ana yi shi kenan ya raka masu yi. Saboda haka duk inda aka kutsa da shi nan zai shiga, in halaka ce haka zai shiga ta ba ta ido rufe bai sani ba. Wannan shine dalal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, abinda duk yake yi da ilimi yake. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abinda nake bi sai abinda aka yi min wahayi. Haka Allah subhanahu wataala shi yake masa wahayi kaza bar kaza, ba shi yake yin gaban kansa ba. Sannan wa ma gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saba take ilimin da aka sanar da shi ba. Kuma alghayyu shine Allah ya sanar da kai abu, ka samu wani abu na ilimi, amma ka sa kafa ka take saboda wata buƙatar ka ta duniya, ko saboda ka daɗaɗa ma wasu, saboda wasu ka birge su, ko saboda kawai ka tara jama'a, ko a ce kai na kowa ne, ko a ce a'a kowa kai kowa yana son ka. Wani sai ka ji saboda hauka ma sai ce ai shi kowa ma yana son shi. Ana mahaukaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yadda yake ɗabi'a mai kyau, yana da waɗanda suke gaba da shi. Eh, kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Duk annabin Allah ya ce ya sa masa makiya. Amma kai ka ce kowa ni kowa yana yi na, ni ko ni ai ba ni da matsala, ba ni da matsala kowa. Kai kake da matsala kuwa. In ba ka da matsala da kowa, kana da ita da Allah. Ai duk wanda zai ce shi Allah ya bashi ilimi amma shi kowa yana yin shi, to wannan yana da matsala. Yana da matsala, ya danne. Kuma magana da yake kowa yana nisa, masu gaskiya ba sa yi tare da shi. Duk waɗanda suke son gaskiya ba sa yin shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɓoye gaskiyar da Allah ya sanar da shi ba. Wa ma huwa anil ghaibi bidanin. Annabi ba mai rowar abin da Allah ya sanar da shi na wahayi ba ne. Babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓo. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ce ya kai wannan manzo, isar ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Idan ka iya bato baka isar da saƙonsa ba. Saboda ka je ka isar, kar ka ji tsoron kowa, Allah ne zai kare ka daga mutane, Allah ne zai baka kariya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka bashi sako, aka ce isar zuwa ga mutanansa na kusa, wa anzir ashirataka alaqrabin, ya zanto iya na kusa da shi kawai aka ce ya isar. Daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya ce fasda bima tu'mar, ka fasa kwai ka faɗi duk abin da aka fito. Suna gaba da shi, wasu suna masa izgili, wasu suna masa makirci, wasu suna wanda da Alqur'ani ya gaya mana. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin al'umma da irin wannan, ya haɗu da mushrikai da Yahudu da Nasara da munafikai, aka tai masa zagon ƙasa har Allah ya bashi nasara. To kai ka ce kana ɗauke da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saƙonsa, amma kai kowa yana yin ka, to ƙarya kake. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ma yantiqu anil hawa, Annabi baya firici da san zuciya. Annabi kawai ya firici san zuciya, ya san gaskiya ya take ta, Annabi baya wannan. Allah ya tsarkake masa bakinsa, duk abin da zai faɗa alheri ne. Yasa lokacin da Qurayshawa suka ce Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya kasance duk sanda Annabi yake magana shi kuma yana ta rubutawa, duk wata magana da Annabi ya faɗa sai ya faɗa. Sai Qurayshawa suka ja shi gefe suka ce kai yanzu mutumin ka duk abin da ya faɗa sai ka rubuta. Wani lokaci cikin fushi yake magana, wani lokaci kuma yana cikin raha da farin ciki yake magana. Wato in yana cikin fushi zai iya faɗar maganar da daga baya zai zawo ce ya janye, ko kuma in yana cikin raha zai iya faɗar maganar daga baya ce ba saki. Dan me kake rubuta komai? Yazo ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce na rantse da wanda raina yake fito, Yake hannunsa, ka rubuta komai, ba abin da yake fita daga baki na sai gaskiya. Saboda haka Allah ya tsarkake bakinsa, ba abin da yake fita a halin rida ko a halin ghadab, yana cikin walwala da raha gaskiya yake faɗa. Haka nan in yana cikin fushi ma gaskiyar yake faɗa. In huwa illa wahyuha, abin da duk yake faɗa dangane da addini, ya ce ku yi kaza san Allah ne, ku yi kaza bautar Allah ne, ku yi kaza akwai lada, wahayi ne Allah ke bashi. Allamahu shadidul quwa. Akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na mu'amala wanda ba lalle ne sai wahayi ya zo masa ba, kamar lokacin da aka fita yaƙin Badar, lokacin da ya zo zai sauka abin nan, Hubab ibn al-Munzir suna tare, ya zo Annabi ya ce zo a sauka a nan, sai ya ce ya Rasulullah, wannan wahayi ne aka yi maka cewa mu sauka a nan, ko ku a'a kai kake ganin ya kamata a zauna? Annabi ce a'a, ni nake ganin mu sauka a nan. Ce to yana ga ya Rasulullah mu ƙara gaba, akwai inda ruwa yake. Shi dan Madina ne, ya san inda ruwa yake, ce mu je can kusa da ruwa sai mu tsare ruwan, kaga in sun zo kafirai ba su da za su sha ruwa. To kuma haka aka yi. Sai annabi ya ce to mu je gaba. To kaga nan ba wahayi ba, shi yasa ya tambaye shi, ya ce wannan wahayi ne ko a'a kai kake ganin a tsaya ne? Ya ce a wannan ni nake ganin haka. Wannan bai shafi ibada ba, abin da zai shafi ibada, bautar Allah, sanin Allah, san Allah, bai zaka wannan ba annabi sai ba ya faɗi komai sai wahayi. Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne zai koyar da shi, shine mala'ika Jibril. Saboda haka wanda ya koyar da shi ba wanda za a tare shi ba ne a yi masa barazana ya zo ya faɗi abin da ba haka aka auko shi ba. Ba wanda ya sai tare Jibrilu. Duk shaiɗanun da suke sama, suke sararin samaniya suna kara kaina, ba su isa Jibril ya zo zai kawo wahayi ba su tsare shi ko su ƙwace ko su ɓata masa, ko su ce in ya je ya faɗi abin nan daidai ya zo wucewa za su yi masa kaza da kaza da kaza. Ba wanda, shadidul quwa ne, yana da tsananin ƙarfi. Saboda haka shi ya koyar da shi. Kaga ba maganar a ce an samu wani ɗungushe ko an samu wata rashin gaskiya a cikin abin da ya koyar. Wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk abin da ya zo daga wajensa to haka yake da garanti. Yadda yake da garanti to haka duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na sunnarsa yake da garanti. Duk wani abin da ba wannan ba to shaci faɗi ne, goge ne, damfara ce. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah.